Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Taskar Masoya. Har yanzu muna cikin littafin Magana Ta Ƙare, yanzu ko za mu ci gaba. Ajiyar zuciya ta sauke tare da mai da kallonta ga Hajjo wadda ke ta sharar hawayen da ke zubo mata da bayan hannunta. Har cikin zuciyarta take jin cewar su Inno ba su kyauta ba, especially Malam Muntari da ya jefe ta da ledan lemon da suka kawo. Wannan wulakanci da me ya kama haka? Ita a ganinta sam Umma bata cancanci wulakanci ba. Sosai take jin tausayin matar ta yadda ba za ta iya misaltawa ba. Daga kallon farko da ta yi wa Umma ta fahimci cewar da ciwo a rayuwarta, musamman idan aka yi duba da abin da Ubangiji ya mata jarabawa da shi, ta cancanci a tausaya mata. Ba kowa ba ne yake iya jurar jarabawa akan abin da ya haifa a cikinsa ba. Wasu lokutan takan ji ana faɗar cewar babu jarabawar da Ubangiji zai maka mafi ɗaci da muni kamar ya baka ɗa fitinanne. Kallo ɗaya za ka yi wa Umma ka fahimci ita ɗin jarumar uwa ce wadda ke fafutukar ɓoye halin da zuciyarta take ciki ta hanyar dauriya wajen karɓar ƙaddararta. Ko da a ce bata buɗe baki ta faɗa ba, kai kanka za ka fahimci irin yadda take jin ɗacin lamarin, saboda duk duniya babu uwar da za ta so a ce ta haifi ɗan da al'umma za su yi tir da shi. Kowace uwa tana son ta haifi abin da zai zama abin alfahari gare ta da kuma al'umma gaba ɗaya. Kallon Inno ta da idanunta waɗanda suka fara canza launi daga farare zuwa ja ta ce, "Kullum kina gaya min cewar ɗan adam yana da kima da kuma martaba, amma me yasa kika bari Baba Muntari ya ci mutuncin matar da ɗan cikin ta yi min halaccin da ba zan taɓa mantawa ba, wanda ko shi kansa Baba Muntarin ba zai iya min abin da shi ɗin ya yi min ba? Duk da kasancewarsa ƙani ga mahaifina, za ki iya nuna ₦5 ɗin da ya taɓa baki da sunan ki inganta rayuwar mu, Inno? Ba za ki iya tunawa ba, amma me yasa kika bar shi yi abin da daga ni har ke ba zai mana daɗi a gaba ba?" Kasa ba ta amsa Inno ta yi, saboda tsabaragen kunyar da tambayoyin Hajjan suka sa ta ji. Gaskiya ne, tun da take da Malam Muntari, tun da baban sa Hajo ya faɗi ya mutu, bai taɓa ɗaukar ₦5 sunan ya bata ya ce ta sai musu sabulu ko kuma wani abu ba. Amma sai gashi yau ta gagara yin halacci ga waɗanda suka yi mata kairan. Ba ta iya saka musu da alkhairin da suka bi ta da shi ba. Ƙara goge hawayen da ya zubo mata ta sake yi, sannan Hajjo ta ci gaba da cewa, "Jinin jikinsa fa ya bayar aka ɗiba aka sanya mun ba tare da mun haɗa wata dangantaka da shi ba. Bayan kuma hakan ya biya kuɗin duk wata hidima da aka yi min da aljihunsa, duk da cewar ni na jefa kaina a haɗarin har abin da ya faru da ni ya zo ya same ni. Duk da haka Inno bai sa hakan ya bar ni ba, ya ci gaba da zama da ni har zuwa lokacin da ya tabbatar da cewa na fita daga haɗari." Kasa ƙarasawa ta sai kawai ta fashe da wani irin kuka wanda take jin shi kaɗai ne mafita a gare ta. Wannan maganar ta Hajjo ba ƙaramin tasiri ta yi wajen ƙara sanyaya wa Inno jiki ba, gabaki ɗaya duk sai ta ji ta sha jinin jikinta. Malam Muntari da tsoron ganin wuƙa ya sa ya shige ƙasan gadon da Hajjo ke kai, ya fito sai faman muzurai yake yi cikin yanayi na wanda ke son waskewa, ya kalli Hajjo tare da watsa mata wani ɗan iskar kallo ya ce, "Amma Allah ya wadaran naka ya lalace wallahi. Yanzu ke dan baki da mutunci akan wannan koɗaɗɗiyar uwar ɗan dabar zaki zauna kina kuka da gaya wa uwar da ta haife ki magana dan kawai ta kore ta?" Banza Hajjo ta yi masa tare da kawar da kanta gefe tana tura masa baki. Ita dai Ino shiru ta duk jikinta a mugun sanye yake. Nura ne ya shigo ɗakin hannunsa ɗauke da ledar kifin da Hajjo ta ce ya siyo mata da zai tafi gurin aiki. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan a mugun tsorace yake don baya son sha'ani da ‘yan daba ko musƙala zarata. Jikin gadon ya matso sosai kamar zai yi kuka ya ce, "Amma Ino dai jikin nata da sauƙi ko?" Cike da sababi Malam Muntari ya ce, "Kai, ba na son shegantaka. Da babu sauƙi ai ba za ka ganta a zaune tana zuba wa mutane fitsarar da ta saba ba." Shi dai Nura shiru yana kallanta, damuwa ƙwarar kwance a saman fuskarsa. Momi ce zaune a falo ta zuba wa katuwar tibin da ke ɗaura a jikin bango idanu. Ita idan ka kalle ta sai ka rantse tana fahimtar abin da ake haskawa a cikin tibin. Hajiyar zuciya ta sauke mai matuƙar nauyi tare da mai da kallonta ga haɗaɗɗen agogon bangon da ke ɗaura a falon. Ajiyar numfashi ta sauke, ta nufi ɗakin Zara don ta san idan ta biye mata to haka za ta ci gaba da zama da yunwa ba tare da ta nemi wani abin tasa a cikinta ba. A nitsa take hawa step ɗin har ta isa jikin ƙofar ɗakin Zara tare da turawa, bakinta ɗauke da sallama. A zaune ta same ta kan sallaya, ɗagowa ta yi ta kalli mom ɗin sannan ta sauke kanta daga barin kallonta. Murmushi mom ta yi tare da shigowa ɗakin ta zauna a gefen Zaran cikin sanyin murya ta ce, "Fatima."
Kukan da Zara ke dannewa ne ya kubce mata, sai kawai ta faɗa jikin mom ɗin ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya duk mai sauraron ta. Kuka take yi sosai tamkar ranta zai fita, sai da ta yi mai isarta sannan ta ce, "Momi, na rasa yadda zan yi da rayuwata Ibrahim ya so ni. Wallahi momi, ina matuƙar ƙaunarsa, irin ƙaunar da ni kaina ban san adadinta ba. Don manzon Allah mom, ki taimaka mun, wallahi wajagal in bai zama mallaki na ba Allah zan iya mutuwa." Toshe mata baki mom ta yi da sauri tare da faɗin, "Kullum kuma jin irin waɗannan maganganun suna fitowa daga bakinki. Wai ke Zaga wace irin yarinya ce, ke da ba za a gaya miki magana ki ji ba? So nawa zan gaya miki cewar yaron nan bai dace da ke ba, ki fita harkar sa mana." Da sauri Zaga ta ɗago fuskarta wadda ta taɓe da hawaye ta kalli mom ta ce, "Mom, ku ne kuke ganin cewar Ibrahim bai dace da rayuwata ba. Amma shi Ubangijin da ya ɗora min ƙaddarar sansa ya ga dacewar mu da shi ɗin ne, shi ya sa ma ya ɗora min ƙaunarsa don ya nuna muku cewar shi ma mutum ne kamar kowa." Tana kaiwa nan a maganarta ta miƙe da gudu ta shige toilet tare da banko ƙofar da ƙarfi. Mamaki ne ya ida cika zuciyar mom, don haka ta saki baki kawai tana aikin kallon ƙofar toilet ɗin, don sosai Zaga ta bata mamaki. Plateau State. Al'amarin Ammi kuwa zuwa yanzu ta dangana tare da miƙa wa Ubangiji komai. Sosai hakan ya sa ta ji daɗin jikinta har aka ba su sallama suka dawo gida. Sai dai ko da wasa ba ta fitowa, ko abincin kirki ba ta iya ci, balle ta fito cikinsu a yi hira. Hakan yasa ake kai mata komai nata ɗakin. Duk wani abun buƙata sai dai a bi ta da shi, amma ba dai ta fito ba. A haka rayuwar gidan ta ci gaba da tafiya akan ɗan ba ta rashin walwala da kwanciyar hankali. Baba Abdullah ke zaune a kan ɗaya daga cikin lintsuma-lintsuman kujerun da ke falon ne ya ɗaga fararen idanunsa ya kalli Anti Maryamu wadda ke can dining area tana shirya musu abincin dare. Sabida iya rayuwarta ta tsani masu aiki su dafa mata abincin da za ta ci a cikinta. Sosai take bashi tausayi don ya san duk abin da take yi ƙarfin hali kawai take yi, Allah ne kaɗai ya san abin da ke cinta a zuciyarta. Kallonta kawai yake yi, tausayinta na ƙara ratsa shi. Ita kuma aikinta kawai take yi don ita ba mace bace mai son jiki, ta gwammace ta yi komai da kanta. Wannan dalilin ya sa kukun gidan mai suna Emeka ya dole ɗora masa girki, sai dai ya yi wanke-wanke idan ta gama girkin. Tana kammala jera plate ɗin da kowa zai yi serving kansa, kukun gidan ya fito da manyan haɗaɗɗun kulolin abinci daga cikin kicin ɗin zuwa falon. Sai da ya gama fito da su tas sannan ya bar kicin ɗin cikin ladabi, ita kuma ta haura sama don ta yi wanka. Mintuna 10 ne suka ɗauke ta ta kammala shirin ta tsaf cikin doguwar rigar material mai kauri wanda ya kasance baki wulik da ratsin gyarfan fari a jikinsa. Cikin nutsuwa ta ɗauki milk ɗin hijabinta wanda ya sha guga ta saka, sannan ta isa gaban tangameman hoton mijinta Manu wanda aka kafa a ɗakin yana ta murmushi. Hannu ta sa ta shafi hoton lokaci guda kuma wutar ƙaunar mijin nata ta fara ruruwa a ƙasan zuciyarta. Daurewa kawai take yi da rashinsa kusa da ita. Hannu ta sa ta share ƙwallon da ta fara zubo mata sannan ta juya da sauri ta bar ɗakin. Janye ƙofar ta yi tare da mai da hankalinta ga ƙofar da ke facing ɗin nata ɗakin. Ɗan jimtai kaɗan sannan ta fara takawa cikin nutsuwar da ta zame mata ɗabi'a har jikin ƙofar, ta murɗa handle ɗin da ke jikin ƙofar. Da sallama ta shiga ɗakin tare da tsayawa jikin ƙofar, ta harɗe hannunta bisa ƙirjinta tana aikin kallonsa. Tsaye yake jikin haɗaɗɗen mirror ɗin da ke ɗakin yana taje tilin sumar da ke kansa. Ɗagowa yana kallonta tare da sakan mata murmushi ya ce, "Mami na." Takowa ta yi har zuwa inda yake tsaye, fuskar ta ɗauke da murmushi, sannan ta ja ƙaramar kujerar da ke jikin mirror ɗin ta zaunar da shi a kai. Kallonsa take yi ta cikin madubin sannan ta karɓi comb ɗin ta fara taje masa gashin. Sai ya tsina fuska yake tamkar yarinyar da ke shirin fara kukan kitso. Cikin siga shagwaba ya ce, "Mami, dan Allah ki bari, wallahi akwai zafi." Dariya mai sauti ta tare da jan kunnensa ta ce, "Me yasa kake son yin magana da Turanci iye?" Turo baki ya gaba sannan ya ce, "Mami, shekara ta nawa a Ingila? Ai dole in dinga magana ina sa Turanci, sai dai kawai ku yi haƙuri da ni." Hannunsa ta ja ta ce, "Oya, tashi mu je mu yi dinner, abinci ya zama ready, kada mu bar su suna aikin jiran mu." Suna fitowa daga ɗakin nashi a Raifa ma na fitowa daga nata ɗakin. Fakar idan mami ta yi, ta galla mishi wata uwar harara har da murguɗa masa baki. Gaida maman Aman ɗin ta yi sannan suka sauka kusan a tare suka sauka ƙasa. Ko da suka iso falon har iyayensu maza sun fara cin abinci, joining ɗinsu suka yi ga baki ɗayansu sannan suka fara ci.
Bayan kowa ya ci ya kuma sha ne, Hajiya Aisha ta kalli Maman Aman ta ce, "An gaishe ki sarauniyar tukunya, Ubangiji ya biya ki da gidan aljanna." Da amin dukansu suka amsa, banda Maman Aman wadda ke ta faman baza murmushi. Bayan an gama dinner ɗin ne Anti Sa'ada ta kalli Araifa ta ce, "Oya, tashi ki gyara gurin nan, ki kwashe komai ki kai shi kicin, sannan ki goge dining ɗin tas, kar ki bar mana komai a nan gurin." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Mama, me yasa sai ni bayan akwai masu aiki a gida?" Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Sabida ke nake so ki yi aikin ba masu aiki ba, shi yasa na saki." Kamar za ta yi kuka ta yi ƙasa da kanta, hawaye na taruwa a tsakiyar idanunta. Miƙewa duk suka yi banda Aman wanda ke zaune yana kallonta yana dariya ƙasa-ƙasa. Daguwa ta yi saboda jin shirin falon yayi yawa, haɗa idanu suka yi da shi, ta sake galla masa wata uwar hararar da tafi wadda ta yi masa a farko. Sosai yarinyar ke bashi dariya saboda shegen tsiwarta. Dariya mai gajeren sauti ya saki har sai da beauty point ɗinsa suka lotsa. Cikin muryarsa mai sanyi ya ce, "Barin taimaka miki." Washe baki ta yi har sai da fararen haƙoranta suka bayyana saboda daɗin da ta ji. "Kai, amma na gode sosai ya Aman, shi yasa nake son ka." Shi ma hararar ta yayi da shanyayyin idanunsa sannan ya ce, "Ni kuma ban ji daɗi ba, kawai dai zan taimaka miki ne dan na san ke ɗin raguwa ce." Murguɗa masa baki ta yi tare da ɗaukar roma ɗin guda ɗaya ta yi kicin da shi. Murmushi kawai ba tare da ya ce komai ba ya ɗauki babban tire ɗin da ta zuba plate masu yawa a ciki ya bi bayanta. A haka rayuwar gidan ke tafiya cikin yanayi na kewayayyar ƙaddarar da har yau suka kasa sanin tartibiyar asalinta. Garin Kano. Washe gari da sanyin safiya ya tashi, kasancewar Asabar ce yasa ya dubi Umma da ke fafutukar dama musu kunun da za su yi karin kumallo da shi ya ce, "Umma, kin gana manta jiya ban gaya miki ba." Dagowa Umma ta yi da idanunta da suka yi ciki saboda rashin samun isasshen bacci ta ce, "Me wannan ɗin kuma?" Kallonsa ya mayar ga kwalin da ke nannaɗe cikin leda mai ƙyalli ya ce, "Wallahi Umma, ban san me a ciki ba." Kwandon kayan wanke-wanken da ke ɗakin ta jawo ta ajiye a gabanta ta ce, "A'a, a ina ka samo ta to?" Ba tare da ya kalle ta ba ya shiga kora mata bayanin duk yanda suka yi da Alhaji Tasiu. Sosai Umma ta yi farin ciki da hakan har hakan ya gaza boyuwa a saman fuskarta. Cikin farin ciki ta zuba masa kunun a babban kofin da ke gabanta ta miƙa masa tare da tsare shi da fararen idanunta ta ce, "To a yanzu yaushe Ahmad ɗin zai zo ya karɓi takardun?" Kansa a ƙasa ya ce, "Yau ya ce mun zai zo, Umma." To amma bata samu zarafin yin magana ba Salahu yaron maƙotansu ya sallama daga ƙofar ɗakin. Amsawa Umma ta sannan ta ce, "Waye? Shigo mana." Salahu da ke tsaye ya ɗaga labulen ɗakin ya ce, "Ina kwana?" Da sakin fuska Umma ta ce, "Ina gajiya Salahu, ya umman taku?" A gajarce ce, "Lafiyar ta ƙalau, wai ana sallama da Wajagal ne a waje." Wajagal da ke shan kunun da ke gabansa ya ce, "Yanzu wa?" A taƙaice Salahu ya ce, "Wai ji Ahmad ya ce in ce maka." Gabaki ɗayansu kafe yaron suka yi da idanu sannan Umma ta ce, "Ka ce wai yana zuwa." Juyawa yaron ya fita sannan Umma ta ɗago kai ta kalli Wajagal wanda ke shan kunu ta ce, "Ibrahim, tashi mana ka je, kar ka bar shi yana zaman aikin jiranka." Umma ta faɗi hakan tana ajiye robar kunun da ke hannunta ta shiga ɗaki don ta ɗauko takardun nasa. Tana shiga ɗakin bata jima ba ta fito da folda ɗinsa gaba ɗaya ta miƙa masa. Karɓa ya tare da ajiye kofin kunun ya fita da takardun a hannunsa. A ƙofar gida ya samu Ahmad ɗin yana aikin zaman jiransa. Hannu ya miƙa masa suka gaisa sannan ya dubi Ahmad ɗin ya ce, "Ya haƙuri fa na barka a tsaye, kunu nake sha shi yasa." Murmushi kawai Ahmad ɗin ya yi sannan ya ce, "Ba komai wallahi, kakka damu, yanzu dai ina takardun naka suke?" Miƙa masa ya yi ba tare da ya yi magana ba sannan suka yi sallama da juna akan cewar jibi da misalin ƙarfe 8 ɗin dare ya je gidan Alhaji Tasiu yana neman sa. Komawa ciki yayi yana jin wata baƙuwar nutsuwa tana ƙara ratsa zuciyarsa. Da Nadiya ya fara cin karo ta fito daga ban ɗaki hannunta riƙe da butar babanta. Da sakin fuska ta dube shi ta ce, "Yaya, ina kwana?" Ba yabo ba fallasa ya ce, "Ina gajiya ƙanwata." Yana faɗar haka ya ɗaga labulen ɗakin su ya shige abinsa, don har ga Allah bai cika son magana mai tsaho ta dinga haɗa shi da Nadiyar ba, don ya lura uwarta 'yar wahala ce. Sai da ya shiga ya zauna sannan idanunsa suka sauka akan kwalin da Alhaji Tasi ya bashi wanda aka nannaɗe da wata farar leda mai ƙyallin gaske. Jawo leda ya yi tare da sanya hannu ya farke ta tas, wani ƙaramin kwali ya gani a ciki tare da ambulan. Don haka kai tsaye ya fara buɗe kwalin. Waya ce a ciki ‘yar ƙarama mai shegen kyau sai kuma wata farar takarda da ke ciki.
Warware takardar ya yi, fara ce fat, babu rubutun komai a cikinta. Don haka ya ajiye ta a gefe, ya ɗauki ambulan ɗin ya farke. Bandir ɗin 'yan dubu ɗaiɗai ne a ciki guda biyu. Daga Umma har shi babu wanda bai tsorata ganin yawan kuɗin ba. Kallonsa Umma ta yi, idanun sun ɗan fito alamar fargaba, ta ce, "Ni dai ba zan ce komai akan kuɗin nan ba, haka kuma ban amince ka taɓa ko sisi daga ciki ba, saboda ba mu san me zai je ya dawo mana a kansu ba." Shi ma na'am ya da shawarar da umman ta bayar, don haka ya mayar da kuɗin cikin kwalin da wannan farar takardar da ya gani. Babu komai a cikinta. Ya miƙa wa Umma ya ce, "Karɓi ki ajiye su a gurinki, duk sanda suka zo buƙatar abinsu sai ki ɗauko ki bani na mayar masa da kayansa. Duk da dai kamalan mutumin ta fi ƙarfin haka a idanuna, bana jin ta dalilin wa'annan abubuwan wata matsalar za ta ɓallo daga gare shi." Ba musu Umma ta karɓa, har wayar bata bar masa a hannunsa ba. Kasancewar Asabar ce yasa ya kalli Umma ya ce, "Wai ina Zainab ne? Tunda na tashi ban ganta ba. Kar dai ki ce min har yanzu bacci take yi bata tashi ba." Murmushi Umma ta yi ta ce, "Eh mana, tana can tana aikin bacci a gado, ita ko gajiya ma ba ta yi. Abin da na lura da shi a tare da Zainab, in dai zan ƙyale ta, wallahi har ɗaya rana sai ta kai tana aikin baccin asara." Miƙewa ya ɗan hanzarce yana kallon Umma ya ce, "Bara na je cikin Nasarawa na dawo, wallahi shab na manta mun yi alkawari da wannan buzun kan cewar jiya zan je gidansa, yana son ganina." Tsare shi da idanu Umma ta yi kamar mai nazartar wani abun a tare da shi, ta ce, "Ni dai Ibrahim, ka kula da kanka sosai. Ka fita sabga fararen fatan nan, baƙaƙe ma ya muka ƙare da shirin su, balle farar fata, don ba mu san me yake ɗauke da shi ba, don yanzu mutane san ba abin yarda ba ne kwata-kwata." Dariya ya sanna ya ce, "In dai wannan mutumin ne, wallahi Umma na yarda da shi, saboda yana da kyakkyawar zuciya da saurin yarda. Bara dai na je kawai kiga, kar na ɓata lokaci, na riga na yi masa alkawari jiya ban cika masa ba, ya kamata yau in cika masa alkawari saboda gudun kai kimata ta zube a idanunsa." Jinjina kai Umma ta yi, dariya na neman ƙwace mata a sanadin maganar da ya faɗa wai kar kimarsa ta zube a idanunsa. Addu'a sauka lafiya ta yi masa, sannan ya fice daga ɗakin don zuwa gidan MI Buzu. Yana fita kwarin zage ya nufa, ya tare ɗan a daidaita sahu ya gaya masa inda zai kai shi, sannan ya shiga ya zauna a bayan mashin ɗin yana bin ko'ina da kallo sabida tsaro. Tafiyar mintuna 20 suka yi suka iso ƙofar gidan. A hankali ya sauko cikin nutsuwa tare da miƙa wa ɗan adaidaita sahun kuɗinsa. Karɓa ya yi sannan ya ja mashin ɗinsa ya gaba, shi kuma waje gale shiga ƙarewa gidan kallo cikin nutsuwa. A ransa ya ce, "Allah ka bani kuɗi masu yawa ko dan na gina wa ummata irin wannan gidan, ko ma wanda ya fi wannan." Daga ƙafarsa ya fara yi, still yana aikin zancen zuci har ya isa jikin gate ɗin gidan. Ya yi mamaki ƙwarai da ya ga an zuba securities a cikin gidan, wa'anda a sanin da yawa gidan babu ko mai gadi, balle kuma wa'annan ƙartin da ya gani yanzu. Tare shi suka yi tun daga bakin ƙofar gate ɗin suna jera masa tambayoyi, amma fur ya ƙi amsa musu ko ɗaya daga cikin tambayarsu. Tsaki yayi ya matsa gefe yana bin su da harara ya ce, "Ku je ku gaya wa mai gidan naku Ibrahim ne ya zo gurinsa." Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.